إن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 8 ga watan 11, watan Zulqa'ida. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Ali Imran, aya 186, wacce ta fara da cewa latublawunna, lallai za a jarabce ku mummunai. Kada ku ɗauka za ku ci gaba da tafiya saɗaf, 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 daɗi kawai. Da inda ka tura ya faɗa, inda ka janyo ya taho. Kar ku yi zaton haka za, ina in ka tura sai ya cije, in ka tsaya ya faɗo ma. Latublawunna. Nan i'lali ne in ji masu sarrafu, huzifa minhu nunur raf'i litawali nunati. Wa huzifat kuma alwawu damirul jam'i li iltiqa'i sakinaini. Wannan abu ne. Lamma ma'anar latublawunna, latukhtabarunna. Za ku ji makarantu ana ce za a yi ikhtibari, za a yi ikhtibari, za a ga iya fahimtar mutum. Yana zuwa makaranta ko garari yake zuwa. Inda wannan iktibari laluri ne, duk malamin da yake koyarwa da gaske, to za ka ga yana iktibari ba ƙaƙƙautawa. Iktibari bayan iktibari. To irinsa za ka ga ana gane darasinsa. Amma wanda zai ta danna karatu, ita danna karatu, ya jarraba, to za ka ba za a ci ba. Ko kuma ita danna karatu, ita danna karatu, cin amana, a ƙarshe in ya rubuta musu jarraba duk ba su ci. Maciyin amana kenan wannan. Maciyin amana. Mai ba da makin. Ko mai yake da suna, mai barin a muraƙaba a leƙa.
Haza gish, haza gashashu. Mayaudari kenan, maciyin amana, zai kuma sadu da amanarsa. Don duk wanda ya ce amana, ban ji ba haushe, amana ko sai ta ci shi. Kakka ga wannan abu ɗan laku-laku zai zo ya wuce, zai zo ya wuce, bai wuce ba yana nan. Sai ka samu matsala a rayuwarka, kuma ka rasa inda dalilin da haka ta sa faru. Me ya faru? Me ne wa Allah ya ɗoro min wannan jarrabawa? Me ne wa Allah ‘ya'yana suka watse? Me ne wa Allah mata na suka ƙibe na? Me ne wa Allah na samu matsala a tafiyata? Me ne wa Allah me ce gashi nan a fili? Da haka za mu jarraba ku fi amwalikum, a dukiyoyinku, bil fara'idi, da farillai, fiha ka faridati zakati, wal jawa'ihi, da annoba. Ka shuka shinkafa buhu 30, ka tashi da buhu 3. Eh, bai dawo ba. Kana zaune da shanu kaka da kakanni, lokaci guda ɗaya za kore. Ka tashi matsiyaci talak. Kana gaga kawai aka kore shanu nan a banza, zalunta ka aka yi. Gaskiya ne sun zalunce ka, amma akwai abin da ka yi wa Allah. Ruwa bai tsami a banza. Ka tattara ka sayo mota ko ka sayo menene ta kwantsare gaba da an yi asarar dukiya da abin da ka yi wa Allah. Za ka dinga ganin waɗannan ƙarshe sakamakon wasu ayyukanka ne da kake aikatawa. La'alla ko ka karyo kai ina da matsala a rayuwana. Kaga yin ana du'a'i ka yi amin da ke Allahumma arinal haqqa warzuqna ittiba'ahu. Amma ka gani kai banza da abun. Masha Allah. Ci gaba. Za ka ga abun an ƙaribe. Da haka nan wal jawa'i. Yanzu ko irin rushe-rushen nan da karikitanta da kayan kolinka gaba ɗaya ka ji labari sai dai ka ga filin in ba ka nan. Ko Allah ya turo wata wuta ba ka gane inda rumfar take. Sai dai kana ga daga layi kaza sai layi mu wutan kasuwan ta yi ƙurmus. Daga nan a ce ko fita a gyara ta, ka fita kenan. Ba wannan rumfar ko da kuɗinka. Daban ka tafi kawai waiwaye ka kai tafi kawai gaba ɗaya. La tuburu lawanna fi amwalikum. Hai isa ba mai riba addini. Bil farati fiha ka faridati zakati wal jawaihi allati tajtahuha, wacce ke tada dukiyar gaba ɗaya ta tumɓuke ta. Kasuyul, kaman ambaliya ga manoma. Wal awasifi, iska masu ƙarfi. Ka ga mana iska ta ɗauke kwano, sai dai ka bi inda ta ajiye maka ka je ka ɗauko. Wal da bushewan sama wa gairiha. Ko in ruwan aka yi shi ya zama ruwan azaba. Gashi a wannan angon babu shi a can angon. Idan kai shuka ba za a samu ba sai ta ƙone tukuna, sannan a sake ruwan ɗin ka sake wata sabuwar shuka. Duka wa'annan ba a banza suke zuwa ba. Wa anfusikum, da kawunanku. Yau za ga ciwuka kai ka ce ba irinsu a da, amma dai likitoci na nuna ainihin za ga ciwon yau sai an yi dobulin ɗin ƙarfin maganin da zai iya magani. Ga maganin bara amma bana baya yi, sai an ƙara ninka shi a ƙara kuɗi, tunda ba za a ninka shi ba kawai. Sai ga an ƙara shi ɗin nan, dole wannan wanda aka ƙara shi kuɗinsa daban.
Zazzaɓi mutanawwi'a ga duk wanda ka taba, malaria, malaria, typhoid, malaria, typhoid, malaria. Wani da ba mu san wannan malaria, malaria, typhoid. Akwai malaria, shawara ce malaria. Ka je ka haɗa bauri ka sha abun ka, kenan ka warke. To amma wannan lamarin fi anfusikum, ga ƴan uwa, masifa ƴan uwa, ga masifan kuma waɗanda suke abokan gaban na nesa. Wa anfusikum bil ibadati, akwai ibadodi da za a saku. Dan sai ka dan zaman nan na cikin masallaci, wani a gare shi azaba ce. Allati tukallafuna biha wal bala, da nau'in bala'o'i mutanawwi'a alladhi yusibukum. Wala tasma'unna adi min alladhina utul kitaba min qablikum adan. Ina adan din ne ya ga can yayi nisa. Wala tasma'unna adan kathiran, za ku ji cutarwa mai yawa, cutarwa da baki, ɓata ku. Mai cutarwa ta wuce a zuwa zagi annabin ku a ce kakku ce komai. Min alladhina utul kitaba min qablikum, ani al-yahudu wan nasara. Wata ƙasan yahudu, wata ƙasan nasara, wata ƙasan duka. Duk da yanzu yahudun sun haɗe da nasaran. Duk wani dafi na nasara na yahudu, yau ba nasara ya sha shi. Wa min alladhina ashraku, za ku ji daga mushrikai. Yanzu baka gani masu Ahlus sunna, yan daba masu tsarge ku, yan daba. Za ga a cikin gari ainihin abin da ya ce bar masu ɗan gemun nan, kaga masu ɗan galawan dan nan, hoi su kaza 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 kaza. Za ku ji cutarwa da zagi iri iri. Kuma ba wani abu kuka yi musu ba, sunna kuka bi. Wani ina je kaje yana cewa gemu ƙazamta. Wani ce masa, har akwai wani masu kwanciya ya cewa gemu saura. Halali da iyaka dai ya ce iyaka ne ake barin ziri gamba ta fito ta girma. Ya ce ko saura. Wa min alladhina ashraku, daga mushrikai masu bautan gumaka a wancan yau yan daba.
Wato shi mutum da aka tare aka yi magana cewa idan ka kara irin wannan magana za mu zane ka ko za mu kashe ka, za mu yi kaza, to shi ya zai yi?
Me?
Shi mutum da aka tare, ɗan uwan shi suka tare shi cewa in ka kara.
Shi wai mutumin waye?
Shi wanda ke wa'azi, yake karatu.
Au ka ce min mai karantarwa, ba magana, ni ban da buƙatar dangi.
Mai karantarwa.
Mai karantarwa, ka ce masha Allah, ka kashe ni in ran a hannunka yake. In ran a hannunka yake in kai safe. Dama ka yi, ai Allah ya taimake ka, kaga daga nan za ka fara tasbihi da kyau. A lokacin za ka fara faɗi da kyau kana shiryawa. Idan ka tashi sallah za ka yi takila daga wannan da wuya ka sake wata. Ai ma taimakon ka yi. Illa kawai ya azabtar da kansa. Ce zan kashe ka, ce to zan a hannun kai ke maza kashe ni. Idan sauƙi ne ban bukatan shi daga gare ka. Ina neman sauƙi daga Allah. Wa min alladhina ashraku. Ai in ka tashi kana magana da na kiran yan uwa, ba dan uwanka ba ne ba. Wanda ce zai kashe kai ba dan uwanka ba ne ba. Dan uwanka wanda kuke tafiya tare, kuka haɗu a gidan annabi, kuka haɗu a gaban Allah, shine dan uwanka. Yaran ku daban-daban, amma Muhammadu Rasulullahi ya haɗa ku, shine dan uwanka na gaske. Kuka haɗu wurin ɗa'a ga Allah, an ce hayya ala sala, ka gangaro da gudu, ya gangaro da gudu, kuna karo, kana yi haƙuri, ina yi haƙuri, shine dan uwanka. Amma wancan ba ƴan uwanka ne ba.
Wa min alladhina duniya dukka kusan makiya Allah duniya sun haɗu akan musulmi. Sun haɗu akan musulunci. Ai kun ji da safe ba muna karanta hakikatu yau da cewa babban matsalan Yahudawa addini. Babban ina yake ne? To babban shine matsalarsu addini. Ka'ud tannaki gaba Yahuda mai hana mashi sakat. To shine addini. An gaji an matsa maka ce au ashe gaskiya nake yi. Na gane yanzu da gaske nake yi. Amma kai kai ba ruwan kowa da kai. Ka ga masu taimakon ka suke yi, sai dai ka kare ka ce to ko dama can mutanen kirki ne ne ba a kira su ba ne ba, ko kuma ba daidai nake yi ba. Dole ka taɓa ka. Wa min alladhina ashraku min al-arab adan kathiran min as-sabbi, na zagi, batanci, duk abun da zaka yi a ce maka tsanani, a ce maka takurawa, a ce maka menene, a gaya maka wane ne. Kaga naku ne masu maka ku masu tsanani ne, ko kun cika takurawa, ko kun cika fitina, ko mai haram, ko mai haram. Wannan naku kenan. Ai cutarwa ne daga shi ya ce min al-arab, abinda min daga dangi ne, kamar misalin mu ce minal Hausa. Za ga wani ya zo daga wani wuri na alhamdulillah kai amma fa abin ya bani sha'awa. An ce kashe waya, ce an takura masa. Ya za a takura masa? Ta bakin wani tsoho. Tsoho to sun juya masa da hankali. Bai san Allah ba, an girma tsofai tsofai, shekaru sun kai ƙarshe, amma bai san Allah ba. Ga an zo waya waya a ga kiran shi fa aka yi tsotso sai ya ɗauka ya danna salamu alaikum. A sahun farko. Aka ce kai ya haka ya tsoho? Ya ce ai kira na aka yi. In an kira ka a gaban Allah sai ka tashi to. A gaban Allah kake fa. Ka zo wurin Allah a kira ka. Ko shugaban ƙasa ka je gaban shi wani ya kira ka ka dawo? Ai ba za ka dawo ba. Shugaban ƙasa in yi kira ka baka sake amsa kiran wani. An kira ku kun shiga wurin shugaban ƙasa, ai babu sauran kira bayan kiran Allah. Bai san Allah ba. Tsofai tsofai ya ta san ma shekara 60 ko ma 70, amma bai san Allah ba. An yi tsufa banza. Har ɗakin Allah bai san ƙimar ɗakin Allah ba. To za ku ji mina sabbi wattani wata shibibi bi nisa'ikum. To wannan muna da sauƙinsa da ainihin soyayya da matanku. Soyayya da matanku, sai ka je can wani mawaƙi yana waƙa da matarka, ina cewa yarinyarsa ce a da sun yi soyayya, Allah sarki wance menene menene, kiri kiri kana ji kana ji ana maka irin wannan wulaƙanci. To ba mu da wannan sosai, amma ana yi kila bai wuce kila ko yara ba. Kai su ma dai shabihun bil bu'di. Da ma su can a ce sai ka ji kamar a ce maka irin manyan mawaƙan nan. Kawai ce sai ka ji kila a da in faɗo na da sai ka ji kawai Shata na waƙa na wasa matarka. Sun ci duniya da ita. Ga kamannunta, ga kamannunta, ga kamannunta. Ya za ka yi? To Allah rufa mana asiri, wannan ya yi sauƙi, Allah ka dawo da shi. Yadhkuru mahasinahunna, suna ambato wuraren kyawunsu, wa awsafuhunna, da siffofinsu, bil qasa'idi wa gairiha, kama kana yaf'alu dhalika Ka'ab ibn al-Ashraf. Shine annabi yasa aka tura shi lahira. Akwai mazaje. Ya ki bari, ya ki bari, ce to shikenan za ku ka bakunci lahira. Wa in tasbiru, za ku ga ai annabi kafin ya sa a kashe shi shekararsa nawa yana wazi? Wajen 10. Yana horar da jama'a, yana horar da samari, yana horar da samari, hatta kai wani in aka horar da shi dole sai da da shi ƙauye, ba zai iya zaunuwa a gari ba.
Irin su Abu Dharr. Haka ce to yanzu kai zo ka koma ƙauye, lokacin ka bai ba. Wancan aka ce kai ma tafi garinku. Wancan aka ce koma inda ka fito. In ka ji labari mun kai martaba kaza, ka zo ka shigo gari. Lokacin ka yayi. Saboda haka nan ka na yaf'alu zalika Ka'ab ibn al-Ashraf. To lokacin nan ne aka fasa laƙana discipline. To yanzu ba a haɗa kai ba ma ba. Ba ku san junanku ba. Kana tafiya ɗanka na warware ka. Waye ɗanka? Ɗalibinka. To da ana yi ma a zamanin Annabi, amma duk wanda i baya ɗagawa, duk wanda yi. Ka dubi wanda ya zauna yana cewa ai tare muke yin Qur'ani da Muhammadu, ya faɗi rabi in faɗi rabi. Ai kaga sai da Allah ya masa irin wata jaraba har da ya mutu ƙasa kin haɗiyarsa ta yi. In an binne shi zai bullo, in an binne shi zai bullo. Sun ga suka dinga cewa sihirin Muhammadu ne, sihirin Muhammadu ne, a sake ramin, a sake ramin. Saboda rashin rabo. Wa in tasbiru, amma dukkan wannan hayagaga in kuka yi shiru, kuna cikin matsaloli, kuna cikin takurawa, kuna cikin babu, kuna cikin waye, kuna cikin karanta, kuna cikin zantowa ‘yan kaɗan, to inda za ku yi haƙuri, ku yi shiru, ba ana ganewa ba. Ga jama'a za su zo su zauna a yi, in za ka ce a kwana-kwana za a yi, a wuni tare, a tafi tare, ana daɗuwa, ga shi nan ana haihuwa, ‘ya'yan ana tura su a ciki maza da mata, ana menene, a kai ku yi haƙuri. Lokaci ne. In tasbiru ala zalika wa tattaqullaha, kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmil umur. Wannan shine himma. Ba himma ba ka tashi ka tare mota. Ba himma ba ne ba kai ma ka shiga cikin mota, ka shiga wani wuri ku wuntsule ku mace gaba ɗaya. To mai amfanin an mutu? Me ake da mutuwa? Mu ba mutuwa muke nema ba, shiriwa muke nema. Kai dai in aka ce za a hana mu gaba ɗaya, to shi ne sai dai a biyu babu. Dai kake da shi, dai muke da shi. Amma mutuwa mu ba ita muke nema ba, ma neman mutu ba mu cewa a mutu. Oh, babu ladan mutuwa ita kanta zallanta, hatta ma mutum ya yi galatsi ya kashe kansa. Amma himma ana maka abu ka cije, baka yafe ba. Baka yafe ba. Imhali kai ba imali ba. Imhali mahilhum qalilan qalilan na'khudhuhum. Amma ba hamalu ba ne ba. Fa idda zalika min azmi al-umur allati ya'zamu alaiha liwujubiha. Aya 187. Wadhkur ya Rasulullah idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, lokacin da Allah yayi alkawari da ma'abota littafi, Yahudu, Nasara, maciya amana, suka ci amana, sun yi da Allah baki da baki. Ay al'ada alaihim ayin fi taurati la tubayyinunnahu, za ku yi bayanin littafinku na cewar ga siffofin Annabi Muhammadu, ga siffofin sahabbansa, linnasi wala taktumunahu, ba za ku ɓoye ba. Ay alkitaba bitta'i wa quri'a bil ya zaka qira'atu fil fi'laini fanabadhuhu wara'a zuhurihim, suka jefar da alƙawalin nan bayan su, suka kaman ba su san yadda shi ba ma ba. Ma in an tambaye su ɗaya bayan cewa suka ce su ba su san maganan ba. Falam ya'malu bi washtarau bihi thamanan qalilan, washtarau thamanan qalilan, suka karɓi yan tamani kaɗan ta dalilin wannan littafin, ba su faɗe shi ba, ɗan abu kaɗan aka ba su. Ai akhadhu badalahu, sun karɓi madadinsa. Washtarau bihi thamanan qalila, haka suka karɓi yan tamani kaɗan, sun da na shi taro sisi da ake ba su sadakan nan shine ya hana musu imani. Ai min ad-dunya Min safalatihim bi riyasatihim fil ilmi, wajen shugabancin su, saboda su ci gaba da shugabanci suna samun tarosisi. Fakatamuhu khawfa fautihi alaihim, tsoron kuɓucewansa a gare su, suna tsoron kasu rasa shugabancinsu. Wanda shi hana musu gane gaskiya, su bi gaskiya. Fa bi'sa ma yashtaru, kai Allah wadaran abin da suka sayo, suka bar wancan, suka bar gaskiya. Bi'sa shira'u shira'uhum hada. Aya ta 188. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw. Wato kada kai zaton alladhina yafrahuna, masu murna, bima ataw, da abun da suka aikata. Sun haɗa mugunta, sun yi haɗi, suna murna, sa ga yadda za a yi. Ainihi atau shine fa'alu min idlalin nasi, na ɓatar da mutane. A taro a fasa wannan makarantar, a taro a karya wancan masallacin, a haɗu a karya wancan mutumin, a haɗu a ɓata kaza. Wa'annan masu wannan ake, wallahi kar su ɗauka alheri ne a gare su, za ta ɓaci. Gashi ɓarna suke fa, amma yuhibbuna an yuhmadu, suna son a yabe su, suna da ƙungiyoyi na karya jama'a bima lam yaf'alu min at-tamassuki bil haqqi wa hum ala dalali. Tunda da ce su ne masu yada nahnu khuddamud dini nastakhdimu din wa nakhdimu dina. Rayuwarsu gaba ɗaya hidima wa addini suke, kuma yan roƙe-roƙensu suke kawai, tara kwabbansu na hidiman addini. Wala ta hasaban kada ka ɗauke su bil wajhaini, ai bitta'i wa qur'a bil ya'i bi mafaza. Kada ka yi zaton tsira za su yi, ba su tsallake ba. Ai bi makanin yanjuna fihi min al'azabi, daga azaba. Kakka ɗauka suna wurin tsira, wannan abun ba zai tseratar da su ba ainihin fil akhirati, bal hum fi makanin yu'azzabuna fihi, suna wuri can da ake masu azaba a cikinsa. Wa huwa jahannam, walahum azabun ali, suna da irin wani azaba mai wuya, mu'limun fi jahannama fiha. Wa mafa'ulan yahsabu al'ula dalla alaihima mafa'ulan yahsabu athaniya ala qira'ati ta'taniya, amma wa ala al-fawqaniyya hudifa athani faqat aw taqdiruhu ace fala tahsabannahum najina, kada ka ɗauka masu tsira ne, kalla. Wa huna akhiru ta'qibati, nan ne ƙarshen bayanai ala nukatil muhimma, akan mas'aloli masu daraja fi sura. Tunda sura an ɗauko an yi ta'aliqatu, an yi bayanai akan mas'aloli, duk wata mas'ala an ƙara mata bayani, an fito da ita. Thumma ya'ti fi ma ba'du, sannan ya zo cikin abin da yake zuwa majamu'u ma fi sura, gaba ɗayan abin da ke cikin suran min jumlatin. Fa yukhlisul qari'u, wannan sai ya tsallakar da mai karatunta, wa qad tahassala ala ma'lumatin thalathi. Da a ce ina ma ana nazari, ina ma daga farko ka biyo sura zuwa nan, yau ana da wannan, ka samu lokaci ka bi aka ɗoro maka yanzu. Thalasa marrati min awwaliha ila awwali ta'qibati inda qawlihi ta'ala wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Kada masu matsan kafircewa su ɓata maka rai. Wannan ce shi ma ya bari, wancan ma ce shi ma ya bari, wannan ma ce shi ma ya bari, bari. Thumma min huna, sannan daga nan ila akhir sura fi dabtin ajibin, cikin tsari haɗi mai ban sha'awa.
Subhanallahi alhakim. Qala ta'ala walillahi mulku samawati wal ard. Mulkin sammai da mulkin ƙasa na Allah ne. Halittansa ne, bayansa ne, mulkinsa ne. Khaza'inul matari biyadihi. Da ruwan nan taska ruwa na hannunsa. Kaga an ɗan yayyafo mana zunubai. Amma dai mun ji daɗin ruwa. An ɗan yi mana, Allah ne kaɗai mai wannan ruwa, ba wani mai wannan ruwa. Ba gwamnati ce ta yi ba, ba nature ce ta yi ba. War rizqi, arziki na hannunsa. Kaga duwatsu a gari yanzu sun juye sun koma zinariya. Duwatsu ne gashi nan an gano in an burkushe wannan an yi wane ne aka haɗa aka ƙunshe shi sai janyo rana itara. Wai shi batur ne. Wancan ya haɗa kaza, wancan ya haɗa kaza, gashi nan babu shi a ƙasashen makiya Allah. Duk da mu kuma gashi gafalallu, da ƙasashen gafalallu. Duwatsu ne ga sunan kawai fasa shi za ka yi ka ɗauko ka kawo musu, su kuma su yi biliyoyin kuɗi. Mu kuma ba mu ladan ganin ido. Ka haƙo, ka haƙo, ka tara, ka je ka sayar. Wannan bati taskan tsire-tsire. Tsire-tsire. Yau ka dubi tsirin mai tafasa maka ɗaya ta isa. Da za a auna tafasa za a ce maka kila tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza. Ba auna wanda ake nadiri ba, a awon sosai ya zama kamar yadda aka auna zogale. Ita kuma haka take tsira kyauta, ba shuka ta ake ba. Kullum nakan yi kaman a zuciya ta ce aiko ya kamata da kaka mutum ya haɗa ya tara irin tafasan nan ya shuka ta. To ai ba sai ka shuka ba, ga ta nan a banza. Ka ɗiba, ka ɗiba, ka gaji ka tafi ka batta. Rizqun nabatati. Ba a maganan kuma 'ya'yan. Yanzu haka ɗin na ban ka je ka dawo akwai doya a daji ba ta kowa ba. Doya ce, makiyaya za su nuna maka ita, mazauna ƙauye za su nuna maka ita. Doya ce ga ta mai sauna doya, sai musamman yanzu da kaka da bazara nan kaga in ya bi ya kalla ya kalla ya kalli mai kalla ce a haƙonan akwai doya. Aka fara haka kasa mana sai ga doya. A gasa a ci. Ga tsuntsaye ka rasa waye kiwata su. Duk wani nau'i tsuntsu har da kaza, har da kaza a ruwa. Ga zabbi, ga mutanawwi'a ‘ya'yan itatuwa. A ‘ya'yan tsuntsaye tsuntsaye. To malam har da shanu a daji fa ba na kowa ne ba. An kwashe na ka je ka ebo na daji ba su ɗebowa. Sun fi ƙarfin mutum. Har da raƙumin daji fa, raƙuman daji. Har da dabban da an rasa yadda za a yi da shi, giwa. Ka duba in aka kiwata shi aka horar da shi irin aikin da yake. Ana dabba ne mai basira. Har tanka yakan yi. Ha yanzu saura kuma ka tambaya me tankan nan kuma ɗaya. Ha, ba zan walar da kaina ba, ba gane za ka yi ba. Tanka. A gane ba. Saboda haka na ce, kaga shi giwa ina wa kansa lodi. Lodi. In ya kwanta ka ɗaura masa kaya ka yi masa kirari sai ya kwashe ya ɗora a sama. Sai dai ka bi ka ɗaɗɗaure. Sannan in ka taho da daddare wa zai tare ka? Wannan bati wa gairiha. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Wa minhu ta'dhibil kafirina. Ciki akwai azabtar da kafirai duk jara'asu. Wa inja'il mu'minina da tsiratar da mummunai thumma barhana ala zalika bi qawlihi.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Aya ta 190. Inna fi khalqis samawati wal ardi la ayati. Lallai cikin halitta sammai, in ka duba tsari da ƙawatarwan da abun mamakin da kayan aiki, kai akwai aya. Yanzu kaga ko zuwa kai kawo ka tsaya a daidai gadan nan, motun da kuɗin Najeriya ba garin ba ke kashewa ba, ka kalla ka ce kai an yi aiki a nan, ko yayin da ake aiki. To ko da za a halitta sama nawa aka kashe, da wanda irin chemical aka yi saman, a ina aka samo shi mai yawa, kaurinta kawai tafiyar shekara 500. Kaurinta kafin in ka shiga sama ta ɗaya, kafin ka wuce saman ka shiga waccan saman ɗakin ɗin nan, ɗakin ɗin ko kafa ɗaya ne, wani wurin ma bai kai ba. An aka samu ɗan tudu tudu a ce masha Allahu ya yi kawai yanci shida, wani wurin a kai ya kai ɗayan kafa ɗayan. Amma sama an ka bi kaman ƴar ƙofar nan ka ce za ka ɓulle can, in akwai sai ka tafiyan shekara 500. To da wani kayan aka yi ta? Kai Allahu ganiyyu wa antumul fuqara. Wanda ya bar Allah bai san Allah ba. Inna fi khalqis samawati wal aya wa ma fihi ma, da abubuwan da ke cikin su min al ajaibi. Yau ka duba fa abu mamaki, ruwa ne gashi nan baya sama baya ƙasa, yana zuba akan mu daidai buƙata, daidai buƙata. Ya zubo da yawa ya cutar da mu. Wancan jidon da ke tafiya yana rugo ya faɗo, bai faɗo ba. Haka ƙarfin Allah ya riƙe shi, yana tafiya yana zubar da ruwa, yana tafiya yana mana fitsari. Waqtilafil laili, ga saɓawan dare, wan nahari, bil maji'i wadh dhahabi. Kaga yanzu wuni ya tafi, dare ya zo. Wa ziyadati wan nuqsani, wannan ya ƙaru wannan ya ragu. Kaga yanzu ka dubi zaka ga magariba dauri take yi, dauri take yi. Daren ina ga yafi wunin yawa yanzu ko. La'ayatin, wa'annan duka akwai aya, ba haka kawai suke ba. In ba don Allah yi su ba, ba za su yi ba. Ba su suka yi kansu ba.
Dalalatin masu nuna mana ala qudratihi, bisa ikon Allah ta'ala. Li'ulil albabi, amma masu hankali. Ƙur'ani na masu hankali ne, ba shirgin gari ba. Li zawil uqul. Aya ta 191: alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihi. Ulul albab. Ba za ka zama ka ce ni ma na cikin ulul albab, ni ma na iya tunani. Ga sifarsu. Sifatul lima qawla ay wa atafu bayani yadhkuruna Allah, suna ambaton Allah. Da ka same su la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan. Idan kana ambaton Allah, kana ambaton Allah, sai Allah ya biya ma buƙata baka roƙe shi ba. Shi halicce ka. Inda ka ci gaba da ambaton Allah, kana ta ambaton Allah kawai baka ce komai ba, to Allah ya san bukatunka, sai ya biya maka bukatun kafin ka roƙe shi. Don kaga mai dabara ya fi son da ya ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, yawwa, ya ji dan ƙarfi ƙarfi. Amma subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, ya ce wannan aina Allah ne duka, ina nawa, ina na ce kace rabbi gifilli warhamni warzuqni wahdini wajbirni wa'afini. Gana kana ce to shikenan, bari hada wannan kan naune. Yadhkuruna Allah qiyaman. Hisa ka gana sallah ba a sallah shaf shaf, za a tsaya a karanta sura ta karantu. Da aka ce a sauƙaƙa, kada a tsananta, ba ra'ayi ne ba mutum ya yi sallar yadda ya ga dama. Sauƙaƙawa nisbi ne. Da ake ce masa nisbi, yadda annabi ya yi shi ne sauƙi. Ba dama aka ba da ba kowa ya yanki abin da yi masa sauƙi ya yi sallar da shi. A irin yadda annabi kan yi, irin haka zai yi. Yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, haka a zaune. Kun ga jama'a, har fa a sallah in kuka lura, malam ba ma tasbihi sosai. Ka lura kana kabbaran aka bi ka dama ya gaji aure, so ike a tafi. Shi isa dama shi tasbihin da yake ba tasbihi ba ne ba, bai ɗauke shi tasbihi ba, kawai ya biyo ka shi ne. Amma ka faro subhanaka Allahumma, ka ga bakara wa bihamdika Allahumma gfirli, ka ce subhanaka Allahumma, liman ya daga, ina ruwanka da shi? Ai za ka karasa wa bihamdika Allahumma gfirli. To amma da yake ba a tasbihin, kawai ana tsaye ne a baya, liman ya daga a daga. Musibar da tafi zama musiba ma, mutum sai ya tafi ya yi ruku'u yana jiran liman ɗin ya zo. Idan liman ɗin ya zo ya yi kabbara, to lokacin nan za ka je ya yi kabbararsa a cikin ruku'i. Ba da yi kabbara ya taho da ruku'insa ba, ana son kabbara kafa ka taho da ita. Fi wastil amali za ka taho da ita. In ka ce za ka tafi ruku'u, Allahu akbar da Allahu akbar ɗin zai taho. In so samu ne kana ƙarasuwa ya yi daidai, amma kwanda ka gama Allahu akbar ɗin ka ƙaraso. Amma za ka taho, inda za ka taho da shi Allahu akbar, za ka kai inda wajen ruku'i da shi za ka taho, amma ba za ka yi ruku'in ba sannan ka ce Allahu akbar. Ba za ka yi sujada ba tukuna, a cikin sujadan za ka ce Allahu akbar. Isba'u hadhal qawl. Mu'uzamin mu kana jin mutum a ruku'u, a sujada yake fara kabbaran, badalan ya faro ta daga tsaye sannan ya taho da ita. A'a, in kai ruku'u zai bi ka, amma ba zai ce komai ba sai ka ce sannan ya ce an yi ba a yi ba. Dole magana ka ta zamo bayan maganarsa, aikin ka ya zamo bayan aikinsa.
Yadhkuruna Allah qiyama wa qu'udan wa ala junubihim, haka wurin kwanciyansu. Tunda ba akwai zikirin bacci ba, bismika Allahumma amutu wa ahya. Hin ka so ka kara da ka karanta ayatul kursi, gashi nan daban-daban dai azkaru wanda alheri ne a gare ka. Bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu. Allah, in ka zare raina kai mata gafara, in ko ka sako min raina to ka tsare ta tare da rayuka da ake tsarewa. Har wani du'a'i ake wanda kaman in ba don ka duba hadisi sai kai wannan du'ayin ko dai kirkira sa akai. Bismillah alja'atu zahari ilayka. Zaharu waye a bayan ka joga kakka waiwaya baka sani ba, sa Allah a bayan. Sai Allah na ɓoye bayana a gare ka. Za ka yi amfani da fasaha tun kafin ka zauna ka san kowa ya a bayanka. Kuma yanzu idonka da motsinka na ga bayanka yana nan yana kallo a bayanka, amma ba za ka tsaro ba sai dai Allah ya tsare ka. Amma ya ce duk da haka ko zo hisrar ko, amma shine a bayan. Na ɓoye bayana gare ka. Bayan ka kulle ƙofa, ka yi abin da za ka yi, ka tashi da zikiri. Yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah mun gode ma da ba a ce dole zikirin sai dai ka yi a zaune ba. Daga kwance an yi za a karɓa. Ka kwanta kana Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kaga kafa nawa za ka yi. Ko ka ɗauko wani zikirin, wancan zikirin riwaya Aliyu da Fatima, subhanallahi 30 da alhamdulillahi 30 da Allahu akbar 34. In ba sa ba kafin ka kai ƙarshe malam bacci ya kwashe ka. Wani lokaci za ga ayatul kursi ta ƙi karantuwa, in ka fara sai ka bata, kana farawa sai ya yanke ka baccin. Ka tuna to a ina na tsaya, a ina na tsaya, bari in sako. To malam ba sa ba haka za ka yi bacci. Junubihim muttaji'ina, suna kwankwace, ai fi kulli halin, kawai shine ma'anan abu, suna ambaton Allah a kowanne hali, ambato halal ɗinsa, ambato na haram ɗinsa, kiran sunan Allah irin yadda ake kira, tasbihin mutum ya zama ya yi sauƙi kamar yadda yake numfashi. Wani bin Abbas radiyallahu anhu ma yusalluna, suna sallah kadhalika hasaba taqa, iya ƙarfinsu. Kaga dai a tsaye ake so a yi sallah, in ta faskara a yi a tsaye a jingine, idan ta gagara sai a yi zaune babu jingina, in ta faskara sai a yi a zaune a jingine, in ta faskara. To wannan guda huɗu dole a jero su. Inda za ka iya sallah a zaune sai ka yi ta a zaune a jingine, baka da sallah. Hasabar taka wannan aikin masu asibiti sun fi jin maganan daga gare su, tunda kaga a asibiti wani dausayi ne na da'awa, da shi kiristoci suka dinga cutar da mu, da shi suke riddan mana da jama'a, da shi ne. Isa ya fa tafi fa baya fa nan fa, da ka mai da shi gida au wani wuri kake neman shi, mai farin kaya ne, mai farin kaya aka ce. Saboda haka nan hasabar taka suna sallah daidai ya aha na ɗauko maganan asibiti. Domin a asibiti za ka ga sun fi karɓan maganan likita, sun fi karɓan maganan shugaba daga cikin shugabanni. Duk ajin da ka shiga ka gaya musu, ka yi musu wa'azi, za su karɓa. Musamman ma ana zuwa a yi wa'azi, to ballantana ku da an kafa abun saboda haka. Fai wannan ciwo daga Allah ne, wannan abu mai sauƙi, kai Allah sa ma naka da sauƙi. Saboda kana ci gaba da duka dalilin waɗannan ciwo ce zunubanmu ne, dinga istighfari, dinga tasbihi, dinga kaza, saboda laifukanmu ne. Kuma idan mutum ya koma ga Allah daga wannan ciwo zai dawo kamar yadda uwarsa ta haife shi.
Inda ya ciwo ya koma ga Allah, zai tashi sumbul da koma Muwatta Malik. Za a gani a ƙarshe. Ana hajjininsa canza masa sabo ake. In ya dawo, in ya mutu, in ya jinya, an kankare masa zunubansa aljanna. In ya dawo zai zama sabo, ya ɗora aiki. Daga suna bukatan jin wannan, da wannan ne ake son su asibitin musulmi. Ba ana neman asibitin musulmi don a samu kuɗi ba. Me za da kuɗi? Saboda a samu hanyar da'awa, ana riddan mana da jama'a ta dalilin wannan asibiti. To mu ma sai mu iya abin da muke iyawa. Wanda zai ɓata ma rai a cikin ce, to ai kun fai tsadar tsiya, kun fai kaza ce, ah to ai dama ce aka ce baka kyauta, kayan manzon Allah ne. Ko ba kayan mu ba ne ba. Asibitin nan ba mai shi, na Allah ne, na al'umma ne. Yanzu ni ne nake kula da shi, in an ji mu da kafin nan ma ba ni ne ba. Wani ne ke riƙe da shi. Wani ya yi tafiya, wani ya mutu. Na zo na hau kai, ni ma zan mutu in bashi, wani ne zai zo ya hau. To saboda haka nan wannan na Allah ne. Da haka an ka biya wannan, ai ya kamata ma a ce akwai wani kaso, akwai wani kaso da za ka dinga badarwa a wannan asibiti yadda za a haɓaka shi. Sai dai ba ce a roƙa ba, kada don a mayar da abin wurin roƙo. Tunda mu idan muna roƙo ba ma kallon fiskokin mutane, a ba mu kawai. Ba ma kallon fiskokin mutane. Mutum na kana roƙon sa yana tsaki, kuma sannan ka tsaya sai ya baka? Ha. Yusalluna kadhalika hasaba taqa. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Suna tunani kan halitta sammai da ƙasa. Liyastadillu bihi, don su yi hujja da shi, ala qudrati sani'iha. Ya ƙara musu ibadi. Yaquluna rabbana ma khalaqta hadha batilan. Baka maya mahalicinmu, baka halitta wannan a banza ba. Hadha al-makhluqa alladhi narahu. Wannan halittun da muke kallo, ga mutane, ga dabbobi masu kafa huɗu, ga ƙwarin ƙarƙashin ƙasa, ga tsuntsaye a sama, ga kifi a cikin ruwa. Kai ga wani shi a sama ma yake kwana, ya shirya gidansa. Wannan halitta baka yi ta haka kawai ba, ka yi ta ne don ka ganar da mu wani abu. Allah tuba muke, Allah tuba muke, ka ganar da mu girmanka. Ay abathan, bal khalaqtahu dalilan ala kamali qudratika. Wannan ka halice ne don nuna cikakken ikonka, ba abun da baka da iko da shi. Subhanak. Tanzihan laka anil abasi. Faqina azaban nar. Ka tsallakar da mu, ka kare mu daga azabar wuta. Wuta ko ta duniyan nan ba ta da kyan gani ma tukuna. Aikinta bai da kyan gani. Aya ta 192, rabbana innaka man tudkhilin nar. Ya Allah, wanda ka kai shi wuta, kai wannan ya zama tsinan ne. Lil khulud fiha aw tadha faqad akhadhaitahu. Duk rahaman nan taka, duk kyautan nan taka, duk faɗakar wannan naka, duk manzanni da ka turo don a nuna masa, shi ya ƙe ƙasa ƙasa, ya kalli wani wuri abunsa, ya ƙi kallon addinin musulunci, wannan ya tozarta. Ya cancanci a yi masa haka. Ahantahu wa ma lizzalimina min ansar. Azzalumai ba su da wani mai taimakawa. Ma lizzalimina, ai suwaye azzalimina? Alkafirina. Fihi wada'u zahiri mawdi al-mudmar. Wa ma lahum za kama za a ce wa ma lahum min ansarin, haka ce ma lizzalimina, aka fito da sunan asarari wanda wakilin suna ma ya wadatar. Ma lahum min ansar, haythu qala wa ma lizzalimina wa lam yaqul wa ma lahu, shi'aran bi takhsisil khidhi, ani wannan sanar da mai keɓe ƙasƙantan bihim. Min ɗin za'idatu, ma'ana min ɗin min ansar ba ƙari ne ƙur'ani ba, a'a, a nahau ne ba ta da mahalli.
Sai dai aikin da take taukidi. Me a balaga ake samun aikinta. Min za'idatu li ta'qidin nafai. Ansar ay bi man'unina bi man yamna'unhum kai babu ba ne ba. Ansarin yamna'unhum masu kare su min azabillahi ta'ala. Ina aka baro naru. Ni ba ma lura da shi ba to layi na biyu 91 dai. Ko da aka ce yusalluna kadhalika hasabat taqa. To ba dama wa yatafakkaruna kaza. To hasab salluna hasabat taqa. Akhraj al-Bukhari hadisi na 1066. Muslim hadisi na 1226. Ma yadullu ala salatil maridi. Sai na tafi asibiti ko mai nuna sallan mara lafiya. Min hadisi Amrana bin Hussein radiyallahu anhu. Wannan likitoci maza da likitoci mata, nurse nurse, ainihin mata da maza, kai hatta mai shara. Ya kamata wacce za ta yi shara a asibiti a nemi mai ilimin addini. Kada a nemo wacce take kasgiya, ba ruwanta da addini sai dai sana'anta, ɗan albashin da ake bata shi dai a gabanta. Amma mai addini zaga da za ta samu daman taimakawa addini, ta samu dama kuma gashi za a bata albashi. Daga in ta shigo za ga sau da za a ce wa mai gadi ma ce masa likita. Ce a ni ba likita ba ne ba, mai gadi likita ne. To amma ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce. Hajiya, maimakon ki zauna kina wayyo Allah, dinga tasbihi, dinga salati, Allah ya khaffafa miki. Dinga tasbihi, in kina tasbihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Shine wanda Annabi Yunus yayi, Allah ya tsamo shi daga kifi, cikin kifi. Ciwon ki bai kai cikin kifi ba, can wancan yana hatsari cikin hatsari bayan sa hatsari. Kifin na ƙarƙashin ruwa, shi kuma yana cikin kifin. Har yanzu cikin kifin yana cikin hanjin kifin. Ka dubi yadda baki yake dafa abu, ka dubi yadda tumbi yake dafa abu, amma Allah ya tsare shi ba ya dafa shi ba. Ba nan muke karantawa a go me yake da suna abu na ɗan itikafi, zuma idan ta ebo ganyen nan ɗanye da menene da huda-hudan nan, tana rufe shi da huwa yake narke. Da shi take zuwa tafi da kaki, da shi take fitar da kaza, da shi take tara abin da take tarawa. Amma kaga Annabi Yunus bai narke ba. Ka san wannan wata kariya ce ta Allah. Tun da cikin kifin nan inda ya shiga, tumbin nan nashi ya kai ya narke, amma ana ce ya salube, amma ya kai ya narke. Don cikin kifin, cikin mutum bala'i ne, wuta ce fa. Don abin da ke ciki zai ya ƙona wutan, amma kuma Allah ya ajiye shi a cikin ciki, baka ma ko jin zafin, baka san ma me ake ba. Kai, Allahu wali, Allahu Hakim. To saboda haka nan to kaga na nuna musu sallah, in ka dinga tasbihi maimakon ki dinga wayyo Allah na shiga uku na lalace, baki lalace ba. Allah ta yi dinga tasbihi, dinga gaya wa Allah yana jinki. Aqrabu ilayki min hablil waridi. Saboda haka nan dab ike da ke. To ma ya dullu sai mu bar wancan muna a'a. Za su ƙona muku kaya fa.
Je a tada mana da babban kawai mai karatunmu. Ba nuri ba ne ba? Abin nan je ka ce musu a tada mana da babban nan mu samu mai karatunmu. Ina jin wannan karikitan ba karamar wuta yake ja ba. Je yi wa alwala kafin a dawo. Kafin a kawo wuta maza ka je ka dawo. Kafin a dawo fa na za a fara karatu. Kaga an yi shiru ana jira kusan kaman ana jiran ka ne. Kamar ana jiran ka ne. Shi ba yana lilo. Ina mai lilo shi ma ya tafi. Kafa a tafi kuma yawo daga can. Gajin sai an tura jami'an tsaro can wurin.
Ce ba matsala insha Allah.
To ai gashi nan muna samun matsala. Kuna bas. Me muke magana? Abun da muke magana muke magana. Muna magana sallah maridi, kula da sallah, ma yadullu ala salatil maridi. Min hadisi Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qala kanat bi bawasir. Na kasance ina da basurori. Basur bai da suna da Hausa. Sai dai kawai a bata wasalin basur. To za ba ma basur ɗin suke ce basuru. Bawasir jam'in su. Fasa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam an salati faqala salli qa'iman. Kai sallah tsaye. Kaga da ruku'u da sujada. Fa in lam tastati fa qa'idan. In ba za ka yi ba sai kai a zaune. Kaga za ka fuskanci alƙibla. Fa in lam tastati fa ala jambi. To daga nan jambul yamin wa jambul shimal hatta tilqa ala zaharika. Kai a rigingine ma. Duka wannan za ka yi sallah haka. Za ka ga kaman wannan karatun kowa ya iya shi. Waye ne ke cewa ya je asibiti? Ina ga NDA A44 ne ko shi ne asibiti abun ne ya tadda wani yaro sun kararaya shi. Sannan an ɗora shi, an ɗora hannu, an ɗora ƙafa, an ɗora wane ne. An zabga masa allura. Malam disco kawai yake sha. Kuma gashi musulmi ne. Sai assalamu alaikum ustazu. Ai da ka yi sallah, ya ce ya zan yi sallah halin da nake ciki? Kai baka gani halin da nake ciki? To ai wannan halin da kake ciki shi ya fi sa rai ka yi sallah. Baka gani in ni yanzu na mutu za a dinga mamaki ya kai na mutu. Amma kai ko yanzu in ka mutu za a ce ƙwarai kuwa ka cancanci ka mutu. Shi isa wannan magana ka ɗauka wai kowa ya iya ta. Daga cikin abin da ke damun mu sai mu ɗauka yadda muka iya kwama ya iya. Domin kakkare ne wani ƙarshen ta tun da yake bai taɓa jin labarin in ana sallah, in ana rashin lafiya za a yi sallah. Ba za ka ga mura ma ta samu tun ce wallahi ce ko sallah ban za mu yi ba, sai dai na tara su na rama. Mura baka samu yin sallah ba. Duk ƴan uwanka babu musulmi tare da kai wanda za su tashe ka ka zo ka yi sallah. Sai shi bai samu sallah ba saboda ciwon ya yi tsanani. Ai inda ciwo ya tsanani ake yin sallah, sai dai in sumewa kai. Idan ka sume babu hankali tare da kai, to nan ne ba za ka yi sallah ba. Amma har da hankalinka za ka iya zama, to kai a zaune. Ba za ka iya ba, ka yi ta daga kwance.
Ka yi ta da nuni da imani. Ruku'u, sujada tafi ruku'u ƙasa. Sujada tafi alaman da zaka nuna na sujada ya fi ruku'u ƙasa. Mansur, imana sallah baka da lafiya. A ai lafiya gare ka, ka juya. Bayan ka ya kari na aka jingina ka jikin wannan katako. To yi sallan ba laifi, hada da hannu. To shi ke na aji, amma kila babu sa hannu, ma baka iya ba sa hannun ba, kana numfashi. To hawuyan ya karye kenan. To muje, to ya ka dinga asarare ma musan kayi abin nan. Kabbaran harama. Ba Fatiha. Da alhamdulillah zuwa wala dalin da qul huwallahu ahad sai ruku'u. Ko motsi ba zai motsu ba wuyan ku, to ka dinga numfashi, numfarfashi. Ah, kai, to da can ba ka yi ba? Ba ka yi ruku'u ba, ka yi sujada ba. Zan ce sannu Mansur. Bai yi sami Allahu liman hamida ba ko yayi? To, ina daidai, ni na ba ta. Har su tasbihi ka yi a sarari, amma dai ya isa haka. To yanzu kaga yanzu za a ce, shi ne za a ce, na je dubo Mansur, amma jikin ya yi sauƙi, na tadda shi yana sallar isha'i. Ina sallar isha'i, ta ga jikin da sauƙi. Ina zaune amma dai baya motsi. Wuyan nan an sa masa wannan roban. Sai an kwantar, sai an zaunar. To haka. Fasa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam an salati faqala salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala jambi. Shikenan. Dama can an gama karatun ciki. Aya ta 193. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani. Ya Allah, mu dai mun ji mai kira yana kira zuwa ga a gaskata. Yana ta kiran mutane, ku zo ku gaskata Allah. Ai, ilal imani, ma'ana ilaihi, ilal imani, wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, aw al-Qur'an. Abin da yake cewa an aminu bi rabbikum, ku gaskata Ubangijinku tabaraka wa ta'ala, fa amanna bihi. Rabbana faghfir lana, Allah ka gafarta mana zunubana, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana zunubanmu, kar su cutar da mu. Fala tuzhirha, kada ka bayyana su, bil iqabi alaiha, ta yin uquba akan su, ka yafe su. Wa tawaffana, iqbid arwahana, Allah ka karɓi rayukanmu, ma'al abarari, tare da masu imani, al-anbiya was salihin. Rabbana wa atina ma wa'adtana. Allah ka kawo mana abin da kai mana alƙawali. Ala alsinati rusulika, bisa harasan manzanninka, minar rahmati wal fadli. Wa su'aluhum dhalika, roƙonsu wannan, wa in kana wa'aduhu ta'ala la yukhlifu, amma la yukhlafu, amma ana roƙon shi haka. Huwa su'alun an yaj'alahum, Allah ya sanya su minal mustahiqihi, li'annahum lam yatayaqqanu istihqaquhum, ba su tabbatar da cancantansu ba aljannan.
Wa takarrara rabbana, an maimaita rabbana rabbana, mubalaga fi tadarru'i. Wala tukhzina yawmal qiyamati, Allah kada ka kunyata ranan sakayya, ranan tsayawa gabanka. Allah ka rufa mana asiri ran nan. Innaka la tukhliful mi'ad, ay alwa'du bil ba'si wal jazai. Akwai naharu. Wa qad qala Allah ta'ala ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Ku roƙi Ubangijinku cikin ƙasƙantar da kai kuma ƙasa-ƙasa. Ba son ɗaga murya du'a'i. Ya dace du'a'i ba yi da ƙarfi ne du'a'in ba. Ya kamata ana du'a'i nan a yi shi tsaka-tsaki da ji, tunda me du'a'in nan in dai mutane yadda za su je to ya wadatar, ba sai an tattake an yi da ƙarfi ba. Khufiya shi ike nuna akwai tsoron Allah. Innahu la yuhibbul mu'tadina. Allah bai son masu ɗaga matsallake iyaka. Ya dace ko da misalin kaga a ce liman yakan yi kabbara don aje, amma mamu sukan yi kabbara don kabbara. To bai kamata a yi da ƙarfi ba, ya kamata ya zama tsaka-tsaki, ƙasa-ƙasa. Kai ba ka yi shuru ba sululu, kuma ba kai ba inda za ka ɗaga murya har abin ya yi tsanani. Wato aiki tsaka-tsaki na da wuya. Ya kaga idan mutum yana sallah shi kaɗai ba zai yi ba, amma yana cikin jama'a ya ɗaga da ƙarfi, tsaka-tsaki aka ce, caka-caka. Kai ba ka ɗaga da yawa ba, kai kamar yadda ladan ke yi, kai kuma ba kai shiru ba sululu, sai dai kai ruku'u, sai dai ka ɗaga. Wa qala ta'ala واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Ka ambaci Ubangijinka. Nan kaga kai za ka ambata, ba ka nemo kaset bai dinga ambaton maka Ubangiji. Kaga wanda ya sa kaset mai du'a'i a lasafika, me yake nufi? Mutane ne zai musu da ta lasafika, kai ne za ka yi, ba ƙarfe ne zai maka ba. In ma hadda kake yi, to ai sai ka sa daidai yadda za ka yi haddan, ka sa shi daidai yadda za ka yi haddan. Amma ba za ka sa wa mutane a gari du'a'i, Allahumma kaza kaza ana amin, Allahumma kaza kaza ana amin. Wannan bidi'a ce yin haka, kuma cutarwa ne. Tunda yanzu kana tsaye kana du'a'inka, tunda in aka kira Allah, balle ana kiran mai kiran ɗin wanda kake so ne, ƙarshe ta saka ka koma kana sauraron sa, kana mai kaga ya kashe ma aiki. Ko karatu a ce a sa karatu a lasifika, gaskiya akwai cutarwa. Tunda menene kai ba wannan karatun ne a gaban ka ba, akwai karatun da kake yi. To shikenan sai aka sa maka wancan. Shi wanda ya sa shi ne baya komai, kuma ƙarshen ta ma ka ga ya tafi gararansa. Wanda isa kaset ɗin za ka gani bai zaune yana jin me ake faɗi. A'a, ya saba mutane ne, shi da kaɗai mai wayo, shi ne kaɗai mai hankali, shi ne kaɗai san da kaset ɗin, duk sauran ba su san da kaset ɗin ba. Wanda kafin a haife ka ba an san wannan kaset ɗin. Saboda kana nan sa kaset haka a loudspeaker a anguwa gaskiya bidi'a ce. Ko alƙur'ani ne za a dinga karantawa. In ƙur'ani in ma karatu za ku yi na ku yi daidai da za ku je da kanku. Sai ku yi amfani da lasifikan ciki. Ko ni na so karatu har karatu nan namu ne mu dinga yi da shi da lasifikan ciki. Ya fi bana. Sun da za a ce wai mutane na saurare, ba wani wanda ke saurare. Babu. Wanda ke saurare muna tare da shi. Muna tare da shi. Wa zakur rabbaka. Ai fi nafsika tadarruan, da kankantar da kai, wa khifatan dunal jahri, kada ka bayyana, min alqawli bil guduwi, kayi da safi, wal asali, da maraici. Wala takun min al gafilina, kada ka kasance cikin rafkananu in shagalallu. Tanna ga hakura aka go da abu ya fara da haka takwas.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.